Shi yasa ba wai tarin dukiya ne fa ke kawo kwanciyar hankali ba. Walam ara sa'adata jam'u malin walakin at-taqiyyu huwa as-sa'idu. In kana so ka ga wanda ke da kwanciyar hankali, to samu wanda ke jin tsoron Allah. Malamai suka ce ba wai ban ganin tarin dukiya shine wai rabauta na rayuwa. A'a, ka samu wanda yake jin tsoron Allah, to wannan shine wanda ya rabauta, dan shine wanda yake da garanti, yake da CFO na gidan aljanna. Eh, haka Allah ya faɗa: tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Haka Allah ya ce, wacannanka gidan lahiran can mun ƙawata ta ne, wancan aljannan. Kasan lokacin da Allah ta'ala ya halicci aljanna, Imamu Tabari ko Imamu Qurtubi ya kawo wannan farkon Suratul Mu'minun. Da Allah ta'ala ya halicci aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce mata: "Takallimi, ke aljanna, ke comment, me za ki ce game da kanki? Ya kike yi mana bayani?" Cikan iko ya sa Allah nan tambayin, ba dan bai sani ba, shi ya halicce ta yi. Sai ta ce da Allah ta'ala: "Qad aflaha almu'minun." Duk wanda ya zama mumini ya rabauta. Kawai ni abin da zan iya cewa kenan. To malam, gidan da zaka taka shi nan muka karanta za'afaran, zinariya ne da gwalagwalai, su ne kasan da ake takawa a gidan. To wai dan Allah, ya ginin gidan da kayan cikin gidan suke? Wannan kuma Allah da sai mun shiga zan tuna muku. Liman ko kuwa? Insha Allah, insha Allah, insha Allah. A to baka tuna aljanna, sai bakin cikin Najeriya kai ka ya baro, sai a tura ƙofa ga kai bushe. Allah ya taimake mu.